Mun dawo. Masu makirce makirce da masu kulle kulle, za mu yi kaza, ga Murtala Bello ya dawo. Kuma wallahi babu abin da zai ja da baya sai in kun gyara. Zalunci da kuka yi na al'umma, yanzu ku kalli mutane, na sha ba ku misali, yanzu ku kalli mutanen gabacin Sokoto. Yanzu shekaran jiya nan Sabon Birnin Local Government, Dan Tudu, ƙauyen Lajinge cikin Sabon Birnin Local Government, 'yan ta'adda sun ka shiga sun kawa mutum tara yankan rago. Haka sun ka gilma su yadda kun ka san ana gilma rago, an ka yanki mutum takwas, mutum na tara an ka halbe shi. Sun ka jikkata mutane, sun hakwashi mutane, sun ka tai, yanzu suna can ga hannun su. Wai gwamna yana nan Government House yana yawo, ana mai jina, yana buɗe hanci. Wai kuma suna da wakilai, kuma wai abinda gwamna ka jira wai su Murtala Bello su ce muna roƙon Allah. To Allah ka tsare azzalumi. Rantsuwa yayi da Allah, wallahi in kuɗin jihar Sokoto na karewa sai dai su kare ga harkar tsaro. Ya ƙyale mutane ana kashe su, kuma jira aka yi mu ce Allah ya tsare mai girma gwamna, saboda mun hi kowa zama makwaɗaita. Mu abinda muka cewa ka ji tsoron Allah. Zalunci dai wallahi ko ɗiyanka sun san ka zalunci mutanen jihar Sokoto. Abinda zai sa ku gano haka, ba muna addu'a ba, daga cikin addu'ar da Murtala Bello kai shine: Allah, ga sabon fir'aunan wannan zamani na Allah, wada duk yawa mutanen Sokoto, Allah kai mai haka nan. Ya Allah, wada duk yawa mutanen Sokoto, Allah kai mai haka nan. Allah, in ya taimake su, Allah ka shiga cikin lamari ne. Allah, in ya zalunci mutanen Sokoto, Allah kai ka karewa inda ba a ɗoruwa, Allah ka kare shi. Sama ta faɗo. Yanzu ku diba bawan Allah nan, lokacin kamfen rantsuwa yi da Allah, ya ce wallahi wallahi zai yi adalci da wanda ya yi jam'iyya te da wanda bai yi jam'iyya te ba, wallahi ba zai zalunce su ba. Haka ya yi rantsuwa. Rantsuwa tana na ana yadawa. Wai wannan na an ka taho an ka ɗauki ɗiyanmu da ƙanninmu matsayin aiki, wai ya zo kawai ya dakatar da su, shi kenan missa. Wai wata jam'iyya ta to su ba 'yan jihar Sokoto na ba? Yadda kake dan jihar Sokoto haka suke yan jihar Sokoto. Ka sa su bakin ciki. Cikin su akwai mai mata guda, akwai mai mata biyu, akwai mai process na aure, duk ya riƙe albashin sama da mutum 450. Wai wannan azzalumin aka ce ya taimaki addini. To wani addini? Ba dai addinin Musulunci ba. Wallahi ko Fir'auna ko shi ya taimaki mutane ne. Mafi yawan waɗanda ya zalunta ma mafi yawa mutane ne na. Fir'aunan zamanin Annabi Musa, masu adawa da shi sun ka sha wahala, Allah ya kare shi. To kai da masu adawa da kai da waɗanda aka tare da kai, dukkanin su mugunyar addu'a suka yi ma. Wallahi in ka ga mutum na yi mai addu'a alkhairi, mafi yawa sai irin waɗanda da aka ɗan ba wani abu. Amma dai mutum ya tashi cikin dare ya wa gwamna addu'a ta alkhairi, ban ce babu ba, akwai su, amma yan kaɗan. Amma wallahi akasarin mutane abinda suka cewa: Allah, wa da Ahmadun Alu yawa mutane, Allah kai mai haka nan. Allah, shagunan mutane da ya roshe, Allah in yana da nuhin gyarawa ya biya su, Allah ka sa ya gyara. In bai da nuhi, Allah ka roshe shi wanda ya roshe shagunan mutane. Gidajen mutane da ya roshe, Allah ka roshe gida ne. Abinda zai baku mamaki, wala ba su ganin girman kowa, ba su ganin mutuncin kowa. Can baya kamar watanni 3 da sun ka wuce, akwai bayan Allah jihar Sokoto da ya zo yasa an ka sa abin nan ga shagunan su za a roshe. Sun ka zagaya, duk mallamin da sun ka zo inda yake ce gaskiya bai tunkara, saboda sun san wanda yake, bai iya tunkara ce. Amma zo wurin mallam wani, sun ka faɗi wani mallami mai kima Sokoto. An ka rasa wanda za a tunkara sai wannan mallamin. An ka zo wurin malamin, a kara makallahu, ga shagunan mu, mun riga mun gine, mun yi kaza, ga gwamnatin jihar Sokoto za ta zalunce mu, an yi ittifaki kai ɗaya ka sa baki a samu raguwa. Malamin ya ɗauki wayar, ba ma yaron ya kira ba, uban yaron ya kira. Ya ce mai: bayan Allah masu shaguna wuri kaza da kaza, ku ji tsoron Allah, ko dai a bar musu shagunan su, in wani abu gwamnati za ta yi, to don Allah ku yi musu adalci a biya su. Ya ce babu komi, babu komi. Yawa mallamin bubbuniyar banza. Ba a wuce sati guda ba sai sun kasa gireza duk ta roshe wurin. To wanga za ku ce muna shina ganin girman mallamai? Wanda sun ka roshe shagunan mutane, Allah ka roshe su. In suna da rabon shiriya, Allah ya shiryar da su. Kuma wallahi manzon Allah ya daɗe da bayani cikin hadisin Abu Huraira, shahid a cikin hadisin, manzon Allah ya ce: sayati ala nasi sanawatun khadda'at. Wani lokaci zai zo, wasu shekaru, shekaru na yaudara, yusaddaqu fiha al-kadhib, a gasgasar da makaryaci. Mutum na an san makaryaci na, kowa ya san tataccen makaryaci na, amma yayi magana a yi taɓi, yan jarida su yada, a ci gaba da yada maganganu ne. To wallahi babu abin da zai baka tausayi sai dan social media. Yanzu don Allah akwai abin tausayi kamar ka lalata lahira ka don gyaran duniyar wani? Kawai wani ya zo ya yi zalunci don ka kowa zama jaki, wai ka zo ka yi rubutu wai kana jinji zalunci ya yi, wai kana jinjina gare. Yanzu don Allah dan jihar Sokoto yanzu bai ma ji kunya a ga yana yabon dan APC ko dan PDP ba? Da APC da PDP min sun kawo jihar Sokoto. Yanzu don Allah mutum na gabacin Sokoto ya yabi gwamna Ahmadu, don Allah bai kamata a tuhumce shi ba cewa wai wannan dan halat na? Mutumin da ya ƙyale uwaye, in dai baka da uwa can kana da uba ko kana da kanin uwa ko kanin uba, ya hita batunku ya bar ku cikin bala'i. Lokacin da an haka shi Sarkin Gobir, na taho nan ne bayani. Nice da gangan gwamnatin jihar Sokoto ta bari an haka sarkin Gobir, saboda yana hannun barayi. An sa kuɗi, sun ka ce a bari za a kawo kuɗi, sai da sun ka tabbatar da an kashe sarkin Gobir sannan an ka bada kuɗi. Barayi sun ka amshi naira miliyan 60 da mashin 5, kuma sun kashe sarkin Gobir. An ƙara musu ƙarfi ko ba a ƙara musu ba? To abinda zai baka mamaki, mutanen Sabon Birni sun ka husata, sun ka hito, sun ka yi bore. Demokuraɗiyya ta yadda da borin ko bata yadda ba? Mun sha haɗi cewa manzon Allah ya hana zanga-zanga, kuma wannan shi a ka'ida. Da sun ka husata sun ka hito, ranar da sun ka hito, kusa abin da ya faru, mi husatar da su? Wai an kashe sarkin Gobir, an hana gawa ta ranar da ake maganar za a yi mai salatul ga'ib. Wai nan gwamnatin jihar Sokoto ta ce za a rabun takin zamani Sabon Birni. Don Allah, waɗannan mutane suna da imani? Sai mutane sun kai bore, sun ka ce wallahi ba su yadda ba. Wannan borin da an kai, wai sai gwamna ya sa aka kamo su, har yanzu suna gidan yari. Don Allah, mataimakin gwamna da ɗan Sabon Birni bai ci amanar mutane ne ba? Yanzu don Allah ku haɗa mu yanzu, wanda duk a wannan yankin yanzu in ka ce kana APC bai kamata a ɗaɗa mamari ba. To kai APC, APC wata jam'iyyar manzon Allah ta da baka bari ta. Mu abinda muka cewa da APC da PDP babu abinda sun haƙulla mutane. Kuma wallahi da ɗan Sakkwato da ɗan Zamfara da ɗan Katsina, in ka ga yana tallar APC ko PDP, bai san ciwon kai ne ba. Mi sun kawo mutane? Mu abinda muka roƙo, Allah ya sa su gyara. Don haka manzon Allah ya ce yusaddaqu fi hal kadhib, a gasgastar da mutumin da yake makaryaci na, an san tataccen makaryaci na, wato a gasgastar da makaryaci, sannan kuma a ƙaryata mai gaskiya. Ma'ana mutumin da mai gaskiya na, shi kuma a yi ni a ƙaryata shi. Mutum ya ja aya, ya ja hadisi, sai ka ji jahili ya ce wallahi cin mutuncin mai gida na akai. Wai shi yana da wani mai gida wanda ba manzon Allah ba. Saboda haka ya ku al'ummar musulmi, mu yi ta yin addu'a. Allah, ga bobawan ganin ya sawo ƙasa gaba. Ya Allah, muna roƙon ka kai muna magani ne. Ya Allah, muna roƙon ka kai muna magani ne. Ya ku al'ummar musulmi, wato hadarin da muke fuskanta yanzu, duk hankalin mutane fa an juyar da hankalin mutane wurin maganar haraji da kaza. Akwai bala'in da ya na haraji, shine bobawa ya zo ya haɗu kai da Faransa. Za ta kawo ni, za ta kawo sojojinta Najeriya da nuhin tonon ma'adinai, da nuhin za a yi haɗin gwiwa da Najeriya da Faransa. Amma ku bari ku ji, Sakkwato tana cikin inda za a ba sojojin Faransa mafaka. Saboda ni, saboda in za a horma Nijar an samu mataki. Mu wallahi duk wanda zai faɗa da Nijar, da mu zai faɗa. Don ka kuma ya tsamma wallahi kuma ya hema Nijar mu. Mu wallahi yau in kun ka fara faɗa da Nijar, Nijar za mu shigan ma. Don mi kun kai muna? Mu zaluntan mu dai kun kai. Ya Allah, muna roƙon ka, bobawan ga kahin ya kashe mu, Allah ka fara kashe shi. Ya Allah, ka ɗauke muna shi.